A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau 4 ga watan Muharram alif 1448, daidai da 19 ga watan 6 miladiyar Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Hudubar mu ta yau, wanda ya mana sallah a wannan masallaci mai alfarma na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Madina, shine Dr. Khalid Suleiman Muhanna. Wannan malami ya yi huɗuba a kan masallaci, darajarsa, ladubansa da abubuwan da masallaci ke buƙata a kiyaye. Wannan babban limami ya yi godiya wa Allah Maɗaukakin sarki, ya nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Sannan bayan neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki, ya kuma yi mana wasici da cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu daga rai ƙwaya ɗaya, wanda shine Annabi Adam da Hawwa'u. Ya mana wasici da cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu faɗi maganguna waɗanda suke masu kyau miƙaƙƙu. Wannan bayan bawan Allah ya kira mu akan cewa lallai masallaci shine mafi soyuwar waje a ban ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mafi soyuwar waje a wajen Allah Maɗaukakin sarki masallatayya, mafi munin waje a wajen Allah Maɗaukakin sarki kasuwanni. Wannan bawan Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a gina masallaci, saboda masallaci waje ne na ambaton Allah Maɗaukakin sarki, na girmama Allah Maɗaukakin sarki, na kuma tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawma tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Bayan Allah, wanda ya kiyaye salloli biyar da nafilfili a masallatayya na Allah Maɗaukakin sarki, yayi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu muhtadin. Sannan kuma ya kira bayi da cewa duka mu kiyaye harsunan mu, mu yawaita ambaton Allah Maɗaukakin sarki a wannan waje, mu nisanci faɗawa cikin mutuncin mutane. Yace har ya kawo magana tabi'i Sa'id Musayyib, yake cewa man jalasa fil masjidi fa inna ma yujalisu rabbahu fama haqquhu an yaqula illa khaira. Yace duk wanda yake zama a masallaci to yana zama ne a kusa da ubangijinsa, to da kuma cin hakkin masallaci watan mutum ya kasance ya faɗi alheri. Wannan bawan Allah ya mana nuni akan cewa masallaci waje ne da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da mala'iku suke zagaye wajen, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Rahamar Allah Maɗaukakin sarki za ta sauka tare da bayan Allah. Sannan waje wanda yake kiyaye zuwa masallaci a cikin rayuwarsa, to ya ɗaya daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai sa a ƙarƙashin inuwarsa a ranar tashin alƙiyama. To musaba'atun yadhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Daga cikin su akwai shabun nasha'a fi ibadati rabbih, bawa matashi wanda ya karkata zuwa wajen bautar ubangijinsa. Allah ya sanya mu daga cikin su. Masallaci, ya ku bayan Allah, matattara ce ta bayan Allah. Sannan iya da kyau, kamar yadda malam ya faɗa, idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ka fuskance shi da kyakkyawar fuska, sannan kuma ka yi masa sallama. Sannan a yi ƙoƙari a kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata a kiyaye, musamman nisantar cutar da musulmi. Ka shigo masallaci jaga-jaga kana wari bai dace ba. Ka shigo masallaci kana warin wani abu wanda yake zai cutar da ɗan uwanka musulmi ba daidai ba ne, saboda su kansu mala'iku na Allah Maɗaukakin sarki suna cutuwa daga abin da bawan Allah maɗaukakin da bayan Allah Maɗaukakin sarki suke cutuwa da shi. Wannan bawan Allah ya yi nuni akan cewa a yi ƙoƙari a kiyaye tsaftar masallaci da nisantar dukkan wani abu da kasancewa zai cutar da ɗan uwanka musulmi. Sannan kuma ya nuna mana akan cewa wannan wata da muke ciki, watan Muharram, wata ne wanda ke mai daraja, wata ne wanda ke mai alfarma, domin ya ɗaya daga cikin ashhurul hurum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin azumi bayan watan Ramadana shine mutum ya yi azumi a cikin watan Muharram. Idan ka yi ƙoƙari ka yi nafilfili gwargwadon da za ka iya a cikin watan, Sannan kuma musamman ka yi azumin ranar 10 ga wata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin 10 ga wata yana kankare zunubi na shekara guda. Sannan ka saba ma Yahudawa da azamtar yini kafin sa ranar 9 ga wata, ko kuma ka azumci ranar 11 ga wata. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya ribaci sauran yini da ya rage na wannan rana, ranar Juma'a, saboda akwai lokaci wanda idan har bawa yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki yana amsar addu'ar bawa. Da fatan Allah ya amshi addu'ar mu. Ya yi ma Falastina addu'a, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya zauna da ƙasar Falastin lafiya. Bayan wannan ya yi addu'a wa ƙasashen mu na musulmi cewa Allah ya zauna mana da ƙasashen mu na musulmi lafiya. Bayan wannan ya yi addu'o'i sosai wa wannan ƙasa, Allah ya kiyaye mana ita da amincinta da bodojinta. Sannan kuma ya yi wa shugabannin waɗannan ƙasa addu'a. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ibadunmu. Haka, wassalamu alaikum.